Abu na ƙarshe, bisa adalci, bisa adalci, a ministan Abuja Nyesom Wike an naɗa shi a wannan gari na Abuja a matsayin babban minista. Ya zo da wasu abubuwa a farkon mulkin sa wanda ya ba mutanen Abuja tsoro. Ya ce zai rushe gari 30. Muka yi huɗubobi, aka yi maganganu sosai. Wannan magana insha Allahu ta'ala ta fasu. Ya mai da hankali a wajen aiki. To a bisa adalci, idan za ka faɗi aibin mutum bisa adalci, to kuma akwai buƙatar ka faɗi kuma alherinsa, ba tare da la'akari da ƙabila ka ba ko la'akari da addini ba. Wannan bawan Allah a yanzu abin da za mu cewa muna yaba mashi irin yadda yake yin aiki a birnin tarayya. Akwai tituna a cikin tsakiyar birnin Abuja da wasu wurare na gefe-gefen Abuja wanda sun yi shekaru an sa wani sumulti an datse su, ba bi ba gaba ba baya. Amma ɗan zamanin nashi zuwa yau ya kakkaɓe waɗannan ayyukan gaba ɗaya, kuma har ya fara yin sabbi waɗannan ayyuka. Mun gode mashi a matsayinmu na 'yan Najeriya da yake gyara babban birnin tarayya. Za mu haɗa shi da addu'a ta alkhairi. Muna roƙon Allah, Allah ya saka mu Wike da alheri. Ko muna roƙon Allah ya shirye da shi. Allah, muna roƙon ka shigo mana da Wike a cikinmu. Allah, ka shigo mana da Wike a cikinmu. Allah, ka shigo mana da Wike a cikinmu. Allah, ka maishe shi mu, domin irin wannan jarumin mutum muna son ya zama a cikinmu. Allah mai iko ne bisa ga dukkan komai. Sannan kuma muna ƙara kira gare shi da ya taka sannu. Addu'ar talaka tana da hatsari. Idan zai rushe wani gida ko zai rushe wata kasuwa, ya sani sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambaye shi da tashi alƙiyama, kuma sannan ya sani ya aje ma kansa rekod. Don haka ya hatara da ma'aikatansa, ya daina ba ma'aikatansa amana. Duk inda ya sa aje ai wani aiki, ya dinga bi yana gani. Wannan zai ƙara taimaka mashi a wajen mulkin shi. Dangane da abin da shahi haraji, mun ji an ce ma har an kawo cewa wai harajin hadda ma dukiyoyin marayu za a hitar. Wannan tsarin muna fatar a yi gaba da shi. Kuma muna wa ainihin mataimakin Senate President, wato abinan Sanata Barau, muna yi mashi murna da Allah ya taimake shi wannan abu ya dakatar da shi. Ko muna jinjina mashi da dakatar wanda ya yi, ko muna ce mashi ya hattara da shigo-shigo ba zurhi. Yadda aka yi mai shigo-shigo ba zurhi, aka ɗora shi akan abu mai hatsari, ya zo ya jawabi a kansa kuma ya kare shi, haka aka wa ɗan uwanmu Atiku Abubakar. Lokacin da aka zo aka tsaye da shari'a musulunci a jihar Zamfara, a madadin Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa ya hito ya ce ba shari'a a Najeriya, gwamnati tarayya ba ta yarda da shari'a ba a Najeriya, ya ɗauki wannan baƙin jinin da kansa, sai ya turo ɗan uwanmu Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ya hau wannan tsinin, ya hau wannan ƙayar, ya ce ba shari'a, shari'a dissolve. Tun daga wannan lokaci al'ummar musulmin Najeriya suka tsani Atiku har ya zuwa yau. To shi yasa muke kira ga 'yan siyasar mu, ku sani fa mun yadda ku ne shugabanninmu, kuma ku sani mun yadda da kaddara ta Allah. Kafin ku hau kujerar nan sai da aka rubuta ku za ku hau wannan kujera kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Haka manzon Allah ya nuna mana kaddara yadda take. To da haka muna ganin girman kuma muna yi muku addu'a ta alkhairi, muna neman ku yi hattara da shigo shigo ba zurfi. Harkar Najeriya na siyasa Najeriya da mun fahimci akwai kabilanci a cikinta, akwai addini a cikinta, akwai ɗan arewa ne kawai zai hau kaga ya tashi shi bai ma kula da arewacinsa ba, shi so yake kawai ya ma burge mutanen kudu. Amma da ɗan kudu ya hau sai mu ta ganin wasu abubuwa marasa kyau. Duk da dai muna ganin akasin haka, domin Goodluck Jonathan ɗan kudu ne, amma ya gina muna makarantun allo, makarantun tsangaya ɗaruruwa a ainihin arewacin Najeriya. Ya da ɗan uwanmu shi ko Buhari da ya zo ya kashe abin gaba ɗaya, ba abin da ya yi.
Saboda haka kawai abin nake kira gare mu shine abu ƙarshe, ni da almajirai da sauran malamai, cewa idan za mu yi nasiha ga shugabanninmu, mu fifita addu'a, mu fifita son gyara su gyaru, ba mu dinga la'anta su muna tsinuwarsu. Tsakanin da Allah, yadda na ji an tsine ma Allah an ci wannan Sanata Barau, abin bai yi daɗi ba, kuma ya sa'a matsari. Kai ma kakka manta, Allah na iya jarabarka da shugabanci kai kuskure, ko Allah ya jarabi ɗanka da shugabanci ya kuskure, ko Allah ya jarabi wani naka da kake so da shugabanci ya kuskure. Ba za ka so a yi mashi rubdugun tsinuwa ba kamar da aka wa wannan bawan Allah rubdugun tsinuwa. Muna fatar Allah shi da mu gaba da ila siratin mustaqim. اللهم صل الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغني فضلك عما سواك. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب.